أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. السلام عليك يا أبا عبد الله وعلى الأرواح التي حلت بفنائك. عليك مني سلام الله أبدا ما بقيت وبقي الليل والنهار، ولا جعله الله آخر الأهد مني لزيارتك يا أبا عبد الله. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Masu kallon masu girma, a yau ma muna sake maraba da ku domin sake kasancewa da mu a ci gaban wannan shirin namu mai taken tafarkin al-Imam al-Hussein alaihi salam, wanda ba manta ba dai har wala yau muna ci gaba da tattaunawa ne akan wannan maudu'in na umarni da kyakkyawa da kuma hani da mummuna, wanda shine hadafi na al-Imam al-Husaini alaihi salam, tare da Sheikh Yusuf Judi. Akramakallah, barkanku da shigowa.
To barka ka da Malam Ibrahim.
Na'am, da yake dai an ɗau lokaci dai ana ta yin bayani akan umarni da kyakkyawa, kama daga ma'anoninsa, yadda ya kamata a yi, marhaloli da maratib ɗin da ya kamata a yi, da lokacin ma da ya dace, da kuma ma wai shin a aikace ne ya fi ko kuma kawai a baki, sannan yi kai tsaye ne ko kuma ta hanyar wasiɗa. Duk dai kun yi ta wannan bayani ɗin. Alhamdulillah dai kusan magana akan maudu'i ɗin da ta kawo ƙarshe. A yau dai ga mun dawo domin ya zama dai an ƙarasa mana insha Allah. Na haka za mu iya cewa bismillah.
To insha Allah Malam Ibrahim. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأولين والآخرين، محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم.
Muhammadin wa ali Muhammad wa ajjal farajahu.
Yan masu kallon, assalamu alaikum. Azama Allahu ujurakum wa taqabbala a'malakum. Malam Ibrahim, kamar yadda ka ambata kuma na faɗa a zamammakin da suka gabata, maudu'i ne da ba zai iya yiwuwa ba komai da komai filla-filla in faɗe shi ba.
Sam.
Saboda haka zan yi ƙoƙari ya zama na wasu abubuwan ya zama ishara da nuni ne. Wala Allah wani lokaci wannan tasha mai albarka ta samar da shiri mai kama da wannan, ko kuma mutane su je su bincika cewa hakikatan umarni da ma'arufi ya ake yin shi.
Insha Allah.
Wanda nasiha ta na fi ƙara wajahata akan ɗalibai da malamai.
Na'am.
Kar mu wadatu da 'yan wannan babe ɗaya da ake rubuta mai feji guda uku guda huɗu mu ce wai shine umarni da ma'arufi da hani da mummuna. La, a faɗaɗa, mutum ya je ya tattara ayoyi da ruwayoyi da zantukan malamai, musamman malaman da suna da tajriba da wayewa da kuma a aikace sun yi wannan aiki ɗin.
Ya kamata a faɗaɗa.
Wannan zai taimaka insafi. A gurguje, a zaman da ya gabata muna buga misalin wani lokaci, tunda na faɗa cewa kamar yadda Shahid Mutahhari ya yi ishara, mutanen da suke da amfani a wannan maudu'in mutane ne guda biyu, wato waɗanda wannan maudu'in yake magana da su mutane ne guda biyu, da mai umarni da kyakkyawa da hani da mummuna da surar da ta dace, da wanda yake umarni da mummuna da hani da mai kyau alhali ya ɗauka umarni da mai kyau yake da hani da mummuna. Wanda baya yin komai, wannan mun faɗa, wannan zalika mayyitul ahya, mataccen masu rai ne.
Tabbas.
Masu ɓarna ɗin su suke buƙata a yi musu umarni da mai kyau ɗin, a yi musu hani da mummuna. Wannan kaga zai zama takhassusan na yaran ɗalibai, ba sa cikin waɗanda muke magana.
An riga an cire su.
An cire su. In akwai wani da za mu ce muna kwaɗaitar da shi, shine na uku da muka ce ma, ko kuma Imam Ali ya ce mataccen masu rai ne, cewa ya sani fa yana da buƙatar ya farka fa, kamar muƙaddimar da muka yi a baya. Amma yanzu marhalolin da muke magana ba da shi muke ba, na farko da shi muke, har da shi a ciki, wato yana da buƙatar ya farka. Mun zo maganar cewa wani lokaci mutum yakan samar da, yana ganin mai kyau yake amma mummuna yake. Wannan yasa na ba da misali da kissa ɗin da Shahid Mutahhari ya kawo, wacce kuma kissa ce da waƙi'iya ce, wani abu ne da ya auku, ba wai labari ba ne. Na wasu ma'abuta addini, akwai nau'in shiga a gurin da a al'adar gurin shi ma'abuci addini yake sawa, sai ya ga bari ya cire su. Me yasa yake buƙatar ya cire su?
Saboda wasu hadafofi da yake so ya haƙƙaƙa. Wanda bari in buga misali da sunan suran namu, tunda irin nasu ba irin namu ba ne. Da su a al'adar su sa ƙananan kaya ba da gaske malami ba zai sa ba, wanda ake ce ma malami, illa wanda suke ce ma malam ya bambanta da wanda mu muke ce ma malam. Da mafi yawa a guraren mu waɗanda ake ce ma malamai, insafi da yawa ɗalibai ne ba malamai ba ne. Mutum ne da an san shi yana koyarwa a makarantu na addini. Za ka ga malam Bahaushe baya so ya gan shi da ƙananan kaya.
Tabbas.
Ya fi so ya gan shi da doguwar riga irin ta malam Bahaushe da hula. So wannan bawan Allah sai ya je ya sa ƙananan kaya, wanda shi ma biddab da kayan da ya sa ya yi kama da ƙananan kaya a gurin. Yana zuwa cikin abokanin kawai sai aka haushi. Bayan sun gama sai yake cewa wannan ku sani ba fa umarni da mai kyau kuke yi ba fa, ko hani da mummuna. Ku aikin da kuke yi mai da masoyi maƙiyi. Ni masoyinku ne, abokinku. Tare da ina da alkhairai guda 1000 da kun san su. Yanzu na yi mummuna ƙwaya ɗaya kuma mummuna a mahangarku. Hanyar warware matsala ɗin nan ba da wannan surar da kuke min ba. Ce so nawa ya ja wasu sunayen mutane waɗanda duk mun san su ba sa, suna da matsaloli gudan masu yawa, amma suna faɗin alkhairi ƙwaya ɗaya, za mu zo muna Allah ya saka musu da alkhairi, mu yi ta yayata abin da suke faɗa.
Kamar ana zaman jiran alkhairin na waje kenan.
Na waje.
A zo a yi ta yayata.
In za ku iya tahammulin matsalolin shi guda 1000, amma ku karɓi kyakkyawan shi ƙwaya ɗaya, ni me yasa ne mai alkhairi 1000 ba za ku iya tahammulin alkhairai na 1000 ba? Ku kalli alkhairai na 1000 kawai, yanzu na yi ƙwaya ɗaya mara kyau kuma shi ma a mahangar ku kawai sai a hukunta ni. Ya ce yanzu da na bi abin da kuke so a yi, wannan yana nuna na raba gari da ku. In na raba gari da ku, so a zan je in nema?
Maƙiyanku.
Maƙiyanku. Cikin sauƙi ina da alkhairi 1000 saboda kuskure ɗaya ɗaya kun mai da ni maki. In na koma maƙiyinku yanzu me zan yi? Waɗannan alkhairan 1000 zan bar su. Sai yanzu in dawo munana na sun fi alkhairai na yawa. Suwa suka sabbaba na zama haka ku? Wannan kenan kun yi umarni da mai kyau ko hani da mummuna. Ƙari akan wannan, kamata yi ku fara tambaya ta. Wane mun san ka da shiga irin kaza, yau ya aka yi kaza wannan? In na gaya muku abin da ya sa, zai iya yiwuwa na gafala ne, in ce wallahi ban na gafala ne. In ce habawa ne. Sai da gaske ka sani ba Allah da Annabi suka ce dole a sa wannan kayan ba. Amma menene wani abu ne da al'adar mu da sakafar mu, ma'abuci mutumin kirki ga kayan da yake sawa. Kai ma za ka so a ce ma mutumin kirki. Imam Ali alaihi salam ya ce kar ka yi abin da za a tuhume ka. Da zantuka masu daɗi sai ya zama ya kiyaye. Amma ba ga yana zuwa ba ya yi mai kyau, balma mu yi sama na yaran Shahid Matsakari. Mummunan yayi da gaske mummuna ne inda Allah. Hanyar warware shi shine wannan. Bare ma wannan abin da ya yi, saboda wani lokaci maslaha fa tana hukunta mutum fa ya ɓadda kama. Ya ɓadda kama. Akwai abin da yake alami ne, musamman ma shi a wancan gurin. Yana so ya je ya nemi kuɗin shi ne cikin yanci da walwala. Aikin neman kuɗin da yake so ya yi mai irin kayan da suke magana ba zai iya yin wannan aikin ba.
Zai zama kamar sa kayan ya takaita shi.
Yawwa, mai irin wannan kayan an san ya zo ya yi wani nau'in sana'a cin mutuncin kayan ne. Yana da buƙatar ya cire su. In ya sa su ba zai ci abinci ba. To kuma sai ya sa su ya ƙi cin abinci? Kaka ba zai yi ba. Kamar yanzu ko kayan malam Bahaushe, akwai gurin da in ka tafi da su wallahi ka zama abin kallo. Akwai nau'in ayyukan da in kana so ka yi su da wannan masu tsayin, wannan yasa matasa ba za su sa babbar riga ba malam. Za su ce wallahi aiki ce.
Aƙalla wannan yasa kowa kayan malam Bahaushe matasa suna da nasu wanda za su dace da sha'aninsu da aikinsu.
Tabbas.
Wani ba wai baya son babbar rigar ba ne, la aikin shi ba zai karɓi babbar riga ba. Yanzu da Allah ka ɗauka wanda yake da sana'ar tura baro, sai ya zo ya sa babbar riga,
Na'am. Za ta ƙara mai damuwa da wahalan aikinsa.
damuwa za ta bashi, dole ya cire ta ya aje ta. Da gaske malam Bahaushe zai ce sata yana da kyau da sauransu, mutuntaka ne, da gaske haka ne al'adar malam Bahaushe, kuma wani abu ne mai kyau, amma kuma wani ba zai iya sata ba.
Tabbas.
Ya ce haka. Wannan kuma waƙi'iya ce, ya taɓa aukuwa shi ma wannan. Wannan zan ba da kissa yanzu, kissa ta ce ba ta Shahid Mutahhari ba, ya auku ne. Mutum ne yana karantarwa makarantun addini, islamiyoyi da sauransu. A irin yanayin ƙasashenmu kowa ya sani, musamman Najeriya. Wannan na ba da labarin shekara 27 da suka wuce ne. Yanzu al'amuran za su iya yiwuwa sun ƙara muni, ba wai zai iya yiwuwa ba, sun ma ƙara muni. Yana aiki a wani shago. Shagon ranar Asabar an fi samun kasuwa, a ranar Asabar take ci.
Na'am.
Shikenan kayan shi sun yi datti gabaki ɗaya da ya saba sawa yana fita da su, sai ya wanke. Da ya wanke yana jira. A al'ada ana samun wuta daidai wannan lokacin, ya tashi tafiya sai ya goge kayan ya tafi kasuwa. Bal ma in ƙara, yana da wata ɗabi'a, tunda ya san ana ɗauke wuta ba zai yiwu ba in ba ya zama dole ba ya zauna bai da gogaggen kaya na fita. Wane tudu wane gangare kayan suka ƙare, duk ya wanke. Sai yanzu ya zama cewa an ɗauke wuta, sannan lokacin kasuwa ya yi, wanda ana zuwa mutum na farko da za a fara nema a kasuwa shine. Yanzu sai ya zama tsakanin al'amurra guda biyu, ko dai ya zauna yana jira sai ya sa kayan da ya saba sawa, waɗanda suka ɗauke shi aiki rayukansu su ɓaci, ɗan abin da yake samu na yau da kullun ya zama ya rasa, su ma ya jawo musu matsaloli, ko kuma la ya sa nau'in kayan da an san ba shi yake sawa ba, tunda yana da su gogaggu. Sai ya fifita cewa la maslaha fa da hankali na hukunta fa, tunda kayan nan ba Allah ya ce kar a sa su ba, yau da rana ɗaya in sa su. Kawai sai ya sa ƙananan kayan shi da riga mai gajeren hannu ya tafi. Yana shiga shago kawai aka hau shi da fada. Ya za ka yi ka zo da wannan kayan da aka kirgawa? Aka gama. Da ya tashi sai ya raddul fi'il. Yanzu me yasa ya sa su? Saboda bai da gogaggu. Sai da ya kwashe kusan wata ɗaya yana sa waɗancan kayan yake cire su. Me yasa? Cewa kawai ba wani dalili ba, Allah ya ce haramun ba ne, sannan ina zuwa ba kusan uzuri na ba, rana tsaka kawai ku hau faɗa a kaina. Ya ce to ba zan cire ba. Saboda haka yi ta wanke su idan yana goge su yana sawa. Me suka so su haƙaƙa? Umarni da mai kyau. Ƙarshe suka janyo maimakon ya sa rana ɗaya ya kwashe wata ɗaya yana sa su. Me suka gyara?
Sun ɓata.
Sun ɓata. Tashin farko, wani lafiya yau ka yi shigar da ba mu saba gani. La wallahi kunji kunji, a to rayuwa wani lokaci haka take gudana. Shikenan gobe zai dawo da kayan shi. Amma da suka yi mai faɗa mana, ya ce to ba zan cire ba, a zo a sa ni in sa waɗancan, ba zan cire ba. Sun gyara? La. In ma suna ganin bai kamata ya ɓata surar ɗalibai ba, yanzu wa ya taimake shi a ɓata surar masu koyarwa a makarantun islamiyya? Su da suka yi mai irin wannan umarni da mai ma'arufi.
Su ne. Saboda ba a bi hanya mai kyau.
Ba a bi hanya mai kyau ba. Wannan ba umarni da mai kyau suka yi ba, mummuna suka samar a doron ƙasa. Wannan kuma waƙi iya ce fa. Shahid ya ba da labarin wani, ya ce ya karanta shi ne a mujalla a ƙasashen Turai, a jarida afuwan a ƙasashen Turai.
Na'am.
Wata yarinya ce tana da kyau amma mai kamun kai.
Na'am.
Akwai wani yana da mukami, ɗan gidan sarauta ne, yana ta ƙoƙarin sai ya kusance ta yarinya ɗin. Ta kuma saboda ma'abuciya addini ce, tana kau da kanta ya zuwa gare shi. Ƙarshe har ta kai cewa shi ɗan gidan sarauta ɗin ya yanke hukunci ya haƙura. Wannan yarinyar ya gano ba zai taɓa iya yin galaba a kanta.
Na'am.
Shikenan ma'abuta addinin da suke a wannan gurin da suka je ta yi aiki na bajinta na ƙwarai, tunda abin kirki ba iya addinin musulunci ba ne, Kiristanci da Yahudanci da duk wani addini da yake na sama, bal akwai abin da mutuntaka ce, ko wanda bai imani da addini ba zai jinjina ma wanda ya aikin.
Haka.
Ɗaya daga cikin malaman addini a wannan gurin sai ya ga la wallahi wannan ɓoye Allah fa ta yi aikin kirki, ya kamata a je a ƙarfafa ta, a ƙara tabbatar da ita kai. Ta ya zai yi? Sai ya je makabarta ya samu ƙwarangon da kai ɗin wanda ya mutu.
To.
Ya zo bayan sun gaisa ya gaya mata lallai wannan abin da ta yi ɗan sarki tunda sananne ne, ƙissarsu kuma sananna ce a muhallin, kin kyauta. Sai ya fito mata da kai na ƙwarangon kan mamaci. Waje kin ga wannan kai ɗin, duk wannan abin da mutane suke ta yi a duniya na batsala da shirme da ɓata lokaci da saɓa ma umarnin Allah, ƙarshe za su zama wannan. Yanzu da Allah dan annabi, a farkon al'amari me mutane za su ce? Wannan bawan Allah fa umarni yake mata da mai kyau fa da hana ta da mummuna. Amma ka san natijar da ya ba da? Yarinyar nan ta ce in dai ƙarshen rayuwata shine wannan abin da ka kawo, me yasa ba zan more ma rayuwa ba?
To fa.
Kawai sai aka ganta yanzu ta je ta nemo ɗan sarki sun ci gaba da hulɗoɗin su lafiya. Ta ce wallahi a karama kalla ya kawo min kwaronga, ya ce ƙarshen rayuwa ta wannan ne, in dai wannan ne ƙarshe zan zama wannan, me yasa zan ɓata lokaci na ba zan more rayuwa ba? In yi mai kyau ko kar in yi mai kyau, da wanda ya more da wanda bai more ba, ƙarshe dai wannan zai zama. Gara in zama more. Sai ta yi mai abin mummunar fahimta.
Ba ta fahimci saƙon ba da kyau.
Bita me yasa shi shine bai fahimci wannan yarinyar ba, ya zo ya mata umarni da ma'arufi da surar da yake gani. Me yasa shahid yake ba da wannan labarin? Cewa kana da buƙatar ka san wanda za ka yi ma umarni da ma'arufi da hanyar da za ka bi ka isar mishi da saƙo. Ba kai fa makana ba.
Shi a karan kanshi.
Me amfanin ka san shi? Saboda kana so ya ci gaba da wanzuwa akan daidai, ya bar ba daidai ba. Yanzu shi da ya zama bai santa ba, da ya je ya ɗauka ƙwarangam sai ya zama menene? Ya ba ta ma'ana mara kyau. Wanda ya ba da misali shi ma a zaman makoki, ta yadda wani lokaci za ka ga ɗaya daga cikin abin da aka yi, an ƙone khema ɗin iyalan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Sallallahu alaihi wa alihi.
Sai wani ya zo yana ƙoƙarin ya suranta ma mutane irin yadda wannan kissa ta auku na ƙone khema, ta yanda masu kallon shi a wannan lokacin da masu sauraron su mai jawabi ne yana hakaito musu yadda aka yi ma 'ya'yan manzon Allah kamar yanzu ake. Sai mutane suka yi ta kuka. Sai wani mai wa'azi ya ga yadda wannan ya yi, shi ma sai ya ɗauki wannan salon. Yana zuwa wani guri sai ya fara ɗabbaka shi, yana ina jin ƙanshin ƙuna a nan. Sai mutane suka ɗauka da gaske ba an kunna wuta a gurin, duk sai suka wace ana wuta ta kama, wuta ta kama. Shahida yake cewa Maulana, kai da ka zo wace ma wancan mutanen kai ba su ne waɗancan ba. Hanyar da wancan ya biya isar da saƙo nafsin ta yanzu ka ɗauka kana hargitsa al'amura. Ya musulunci dole kana da buƙatar waɗanda kake magana da su. Wannan yasa ƙa'ida ce a musulunci, umirna an nukallima nasa ala qadri uqulihim. Kowane mutum da hanyar da zaka bi ka gyara shi, ba haka yi musu hukunci iri ɗaya ba.
Sai ka kalli mutum ka ga yanda yake, sai ka bi hanyar da ta dace domin ka isar masa da kyakkyawa.
Ka isar mishi da saƙon shi. Wannan shi ma zai ce umarni da mai kyau yayi. Ɗaya daga cikin hanyoyi shine hanya ta zance da hanya ta aiki. Marhala ɗin umarni da mai kyau da hannu da mummuna, su ma da surar da za ka isar da saƙo. Yanzu zance, lokacin da ina so in yi magana da wayayye, akwai abubuwan da in ka misalto mishi da su fa shi shine zai gane fa. Ba zai taɓa yiwuwa ba wani lokaci kai mai lissafin wanda shi bai da wannan wayewar ta duniya. Wani lokaci malamin addini ne. Bari in buga misali da malamin addini da ɗalibin addini. Akwai wanda in shi ya yi musu umarni da mai kyau za ka ga sun fi ganewa ba. Bari in buga misali.
Kila bari in buga misali da kanmu, balma wannan kisar da nake faɗa ta auku, kuma ni da ni ta auku wannan kisa ɗin, ba wai labari ba ne.
Na'am.
Akwai wani malami ne a wani gari, wannan shi ma na ba da labarin shekara 20 da wani abu da suka wuce. A wannan garin nakan je da sunan akwai 'yan uwa haka dai ɗan da muke karatu da su.
An jima sosai.
To sai wata rana aka ce akwai ɗaya daga cikin waɗanda suke zuwa ana ɗan mubahasa, ya samu ƙaruwa, za a yi walima ta haihuwa.
Mhm.
Wannan yasa sai na ga dole in kai dare a gari ɗin. Muna tafiya sai muka haɗu da wani malami, sai muka gaisa da shi. Sai ɗaya daga cikin waɗanda muke karatun yake cewa malami ne da baya son gaskiya. Na ce mai me yasa baya son gaskiya? Ya ce duk dalilin da ka kawo mishi ba zai karɓa ba. Na ce mai Allah ban yarda ba. Ya ce ai ni na kawo mishi. Na ce ka kawo mishi yaya? Shi mai ban labari ɗin na sani matanin larabci rigima yake yi da shi.
Mhm.
Ba zai yiwu ya karanta larabcin da sura mai kyau ba. Shi kuma malamin nan me zai ce? Kai da kake so ka gaya min gaskiya, riwayar da za ka karanta ko aya ba ka karanta ta daidai. Shi a gurin shi wannan ba zan ma tsaya in ɓata lokaci na in saurare shi ba.
Mm.
Saboda me yasa? Bai san me yake karantawa ba. Wannan yana nuna wani ya ji yana karantawa ya hardace ya zo ni yana so ya gaya min. To sai nake ce mai bai zama lalle ilallah ba an bi sura mai kyau ba gurin koya mishi ba. Saboda malami fa ba zai iya yiwa wanda ba malami ba in ka karanta mai ruwaya zai ɗauka daidai kake karanta, amma malami tun daga karantawar ka zai fara lissafi, zai fara kaza.
Mm.
Sai yake ce min wallahi baka san shi ba ne bai san gaskiya. Na ce to zai iya yiwuwa. Ni me nake so in ce, ni ba na cewa dole takasiri daga gurin ka ba ne, amma da'iman wa abadan kar mu rinka dora ma ɗayan ɓangare da fifa. Ya kamata in duba kaina ni da ya aka yi na faɗa, na faɗa daidai
Mm.
bisa kaddara. Ashe gurin da za a yi walima ɗin nan kusa ga gidan shi ne.
Na'am.
So lokacin da aka ce zan yi magana, sai na je na samu da abin da zan yi magana, ina da buƙatar in faɗi ina na ɗauko.
Tabbas.
Daidai lokacin da na fara magana, zan ce ya zo a littafi kaza. Ina faɗa zai ɗauka littafin ya duba.
Mhm.
Da aka gama na tafi. Gari na wayewa, wannan mai wa'azin sai ya zo ya same shi ya ce wanda ya wa'azin nan baƙo ne.
Mhm.
Sai ya ce ya aka yi ka gane? Ya ce saboda yanda ya ba haka kuke yi ba.
To fa.
Suka ce me ya faru? Ya ce duk abin da ya faɗa gaskiya ne. Ta yaya ka gane? Ya ce duk littafin da ya faɗa sai na ɗauko na duba na ga akwai shi. Da na koma sai yake ban labari ne, sai na ce mai ba na gaya ma ba. Ba wai bai so ba ne, ta yaya ka isan mishi da shi ne?
Kenan dole ka san wa kake so ka isar ma.
Dole ka san wa kake so da surar da za ka isan mishi. Ba zai yi yana malami ba yana ɗalibi ka zo kana karantawa ba daidai ba ka ce kuma ya karɓi abin da kake yi, ko kana abin da shi yana ganin wallahi wannan ba addini ba ne, kuma ka ce da wannan abin kake so ya zo ya yarda ya karɓa, ai ba zai yi ba. Zai ce wannan abin da kake ba fa addini ba ne fa. Ni kuma yanzu kana so in zo in yi abin da ni ina ganin ba addini ba ne.
Amma a matsayin.
So kana da buƙatar ka samo min wani da in ya zo kama daga mu'amala da zan yi da shi da magana da shi zan ga addinin wannan zai sa in yarda.
Mm.
Shahid Mutahhari yana buga misali ya ce akwai abin da ya uku kisa ce marasa daɗi.
Mm. Kenan akwai wata ƙissa ta daban ma daga Mutahhari.
Ai da yake yana kawo kisa tunda mimbari ne.
To insha Allah dai za mu je hutu na rabin lokaci, bayan dawowa sai zama an kammala insha Allah.
La mushkila, mun dawo sai in kammala da kisan da ya kawo.
Masu kallon masu girma, za mu je hutu na rabin lokaci, bayan dawowa malam insha Allah zai zama ya ɗora, sai a dakace mu. Masu kallon masu girma, barkanmu da dawowa hutu na rabin lokaci, da fatan za a biyo mu cikin shirin domin ci gaba da amfana. Akramakumullah, kun fara magana akan ko kuma ce kuna ci gaba da kissan Ayatollah Mutahhari, to sai muka je hutu na rabin lokaci.
Yau Malam Ibrahim na ƙoƙari kafin a tafi hutu in kawo kisoshin da shahidi yake kawowa saboda ya bayyana misalsalan me ake so a faɗa ya bayyana.
Tabbas.
Wanda zan rufe da wannan kisa in tafi marhala ta gaba tunda muna so mu tattara Tabarman wannan maudu'i ba wai tabarmar shiri ɗin da ba, la, malami mai zuwa zai zo da wani maudu'i.
Shirin ba gaba ɗaya. Insha Allah.
Shi ya auku yake cewa wani mutum ne a wancan lokacin, musamman lokacin da ya rubuta littafi ɗin, ba a kafa gwamnatin musulunci ba a Iran ba. Ya ce wani mutum ne kowa ya san shi babba ne a gwamnatanci, bai da wani abu da ya haɗa shi da addini.
Na'am.
Shikenan wani malami ya ga cewa ya kamata wannan bawan Allah a yi mishi umarni da mai kyau da hani da mummuna. Shikenan ko sai ya ga bari ya yi ƙoƙari ya ƙulla alaƙa da shi, tunda ɗan musulmai ne, amma da abin da yake da alaƙa da musulunci shi ba ruwan shi da shi. Sallah, azumi da duk wani abu ba abin da ya dame shi a ciki. Shikenan wani daga cikin ɗalibai sai ya ƙulla alaƙa da shi, sai ya fara bin hanyoyin da ya dace ya sa shi ya rinka sallah da azumi da sauransu. Kuma Allah sai ya ba ɗalibin nan taufiƙi da nasara, bawan Allah nan ya dawo duk wani abu na addini daidai gwargwado yana yi, musamman na wajibai. Zai je sallah, sallah kuma ya ƙoƙari ya kiyaye hadda mustahabbanta, yana zuwa jam'i da komai. In ma ya je yakan yi ƙoƙari ya sa kaya da suka dace da sha'anin masu sallah.
Na'am.
Har ta waye gari wani lokaci zai ma in aka kira sallah zai aji aikin da yake ya tafi masallaci ya yi sallah.
Kenan yana yin sallah a kan lokaci a cikin jami'i.
A kan lokaci a cikin jam'i, duk da ya san a wannan lokacin za a zo a ce mai me yasa za ka aje aiki ka tafi zuwa sallah, zai ce musu addini na ne. So la akalla dan dai zan je in yi sallah minti 20 in je in dawo, shine ba za a iya haƙuri ba. Mutum nawa matsaloli suke aukuwa ya tashi da sunan cin abinci ko zuwa bayi da sauran ayyukan da suke bijirwa. La akalla wannan addini na ne, a bani wannan mintocin da zan yi. Bayan wani lokaci sai ya zama yana zuwa masallaci a na kusa da gurin da na unguwarsu. Unguwar sai aka yi ta mamaki cewa wannan da ɗan musulmi ne da an san bai da wani alaƙa da addini, amma yanzu gashi ya dawo yana duk abin da ake yi na addini tare da shi ake. Bayan wani lokaci sai aka daina ganin shi, kullan ya koma marayuwar shi ta baya,
Ya saki addini.
ya bari. Sai aka fara mamaki, to lafiyawa ne? Sai ɗalibin da ya shiga ya fita ya mishi umarni da ma'arufi ya dawo. Sai ya ce la la Allah zai yiwa ne ya yi tafiya, kila aiki ne an ɗauke shi daga nan garin an kai shi wani gari, amma dai bari mu bincika. Ɗaya daga cikin abin da shahid yake so ya isar, mai aikin alkhairi in yayi ba fa yana nuna ya gama ba fa, yana da buƙatar ya sa ido ya tsira ya kashe kar alkhairin da ya sake lalacewa.
Kenan ba wani ba ne ma ya zo ya yi wani abu da ya sa ya zama ya bar addinin, la, shi wanda ya umarni da kyakkyawan ne da ya ga ya gyara sai ya sake shi, bai ci gaba ba.
La, bai sake shi ba, saboda da ya sake shi yanzu ai zan faɗi me ya janyo yayi. Cewa in ka gyara abu ba kuma kaga ya lalace ba kuma shikenan ka ce to ya za ka yi, la, akwai buƙatar ka gano ya aka ya lalace. Shi wannan ɗalibin da ya ga bawan Allah nan ya koma turkin shi mai cabo, sai ya ba da uzuri. Kuma ka'ida ta ma'abuci addini shine ya fara ba da uzuri, ya ce zai yi an ɗauke shi, amma dai bari in bincika. Sai ce wai wane ɗin nan honorable da yake zuwa yana sallah yanzu ya ake ciki, yayi an ɗauke shi ne? Aka ce la la yana nan ba inda ya tafi. To me ya faru? Aka ce ya koma ma rayuwar shi ta da. Ya aka ya koma rayuwar shi ta da? Shi wata rana ya zo sallah, irin masu zafi-zafin addinin nan, akwai wani mutum da yana da gemun shi da ƙatoton carbi ɗin shi. Na yi mata arifin Shahid Maɗahari da yake cewa, ya ce wallahi wani lokaci ire-iren waɗannan mutane suna so har da Allah subhanahu wa ta'ala su gaya mai ba mu Allah ba ka sani mu fa naka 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 ne, saboda wani lokaci takallufi ne.
Ba Allah ne ya ce ayi haka ba. Amma za su ɗaukan ma kansu wasu abubuwan da Allah bai ɗora su ba, su yi ta yi da sunan aikin Allah ne. Shikenan sai ya tarar da shi a masallaci yana zaune, yana jan carbi an gama sallah. Ka san akwai masu umarni da kyakkyawa amma da sura tashin farko kana kallon ta mummuna ce. Wanda yanzu kana kallon kafafen sadarwa na zamani za ka ga wani ya yi unwani, ya rubuta title ɗin rubutun shi da surar da saƙon da yake cikin rubutu ba shi yake isarwa ba.
Sun saba.
Sun saba. Ta yanda gyaran da yake yi insafi wallahi barnar da yake yi ya fi gyaran shi. Saboda kila misali mu ce sallah. Me yake kwakwalen al'umman musulmi? In za ka yi musu maganar sallah ka zo ka yi musu maganar falalar sallah, mahimmancin mutum ya yi sallah, sai ya zo ya yi unwani matsalolin masu sallah ko kuma bala'o'in da masu sallah suke haifarwa. Shi me yake so? Yana so ya yi usulubin 'yan jarida, kila a ɗauko wani abu mai jan hankali ya samu addini shi. Addini bai buƙatar wannan, saboda ba gyara ake yi ba. Ko ka gyara akwai waɗanda ka bata. Wani kawai unwanin zai kalla bala'o'in da masu sallah, wailul lil musallina, bala'o'in da masu sallah suke haifarwa. Zai ce suka la sarki sallah ma bala'i take haifarwa. Shi menene? Zai ce to an haka ne bari wannan. Ni ba ina faɗa ba ne, masu irin wannan unwanin an sha zuwa a tambaye ni wai da Allah wai me ya faru ne, in ce wallahi kawai canza makaratu maudu'i suka yi. In ka karanta rubutunsu za ka ga ba wai wata matsala ce ƙwaya ɗaya suke so su faɗa ba fa. Kamar yanzu wanda ya zo ya ce ba ne ya tabbata ga masu sallah, haka kawai Alƙur'ani ya ce ba ne ya tabbata ga masu sallah. La, ya faɗi laifinsu. Ba ka buƙatar kai wannan unwani, saboda bala'in da za ka haifar yana da yawa. Wani lokaci ba su san suna haifarwa ba, masu yi ba su san suna yi ba, amma da yawa in suka yi sai an dawo ana tambayar mutane wai me suke so su faɗa ne. In ka yi bayani sai a ce wala amma bai kamata yi wannan unwanin ba. Ɗaya daga cikin abin da wani lokaci ba ma ganewa, malaman ai matsalolin da yake faɗa masu irin wannan malamai sun faɗe su, amma ba sa yi musu wannan unwani. Wannan unwani yan jarida ne, yan siyasa. Maulana bar su, kai ba ɗan siyasa ba ne, ba ɗan jarida ba ne. Kana da buƙatar ka yi shi yanda yake a rubuce. Almuhimmu me ya auku? Shi mutumin nan mai gemu da tarbi da sauransu yana so wannan mutumin ya rinka barin gemu. Sai ya zo ya ce mai kai musulmi ne? Sai ya ba shi haushi. Manzon Allah wace tambaya ce ka ganni masallaci ina riƙe da carbi kuma ka zo kana tambaya ta ni musulmi ne? Wannan wace irin tambaya ce? Sai mutum yake ce mai ka yi haƙuri ka bani amsa za ka gano me nake nufi. Sai ya ce ni musulmi ne. Sai ya ce kuma musulmi baka da gemu?
To fa.
Sai mutumin nan ya kalle shi ya ga gemun shi gashi dogo ƙato. Wallahi maulana da carbi da wannan shakali. Ya ce wallahi ni dai in dai musulunci irin yadda kake haka yadda kake haka kake so in zama, wallahi ba zan iya wannan musulunci ba. Ya ce da sallar da musuluncin da masallacin na bar muku ban gare yi bai ta aje ya tafiya shi. Wannan ya sa shi ya koma turke shi mai kyau. Wanda dan Allah dan ana so a ce mai a musulunci yana da kyau ya bar gemu, yana da buƙata a yi mu'amala da shi irin wannan.
Ina.
Bai buƙata.
Kenan yanzu shi ya fahimci saƙon ma kenan duk wasu ayyuka da yake yi matuƙar bai bar gemu ba.
Yawa. Da aikin banza ne, shi kuma ba zai iya barin wannan gemun ba.
To
Ya koma turken shi mai ci ba. Yanzu da sai dai na bar shi zan zama musulmi, wallahi ba zan iya ba. Ya aje ya tafiyar shi. Yanzu wannan musulunci yawa aiki.
ina.
Yanzu dan Allah wanda ya gyara shi ya san bai barin gemu kuma ya san yana da kyau, amma ya san in ka ce ya bar gemu zai tattara sallar da azumin da komai da yake yi ya bari. Kyale shi ya zauna ba gemun shi, la akalla ya zo ya sallah, la akalla yana wasu abubuwa na kirki. Maimakon abin da muke cewa ma la yudraku la yutraku.
Tabbas.
Ba ko menene wani dole fa sai ka iya gyara shi ya zama 100% ba, amma in dai zaka iya gyara shi ko da 50 cikin 100 ne, akwai abin da ka san in ka ce sai ka gyara za ka ruguza ɗarin. Musulunci ba zai ce ka ruguza ɗarin nan ba fa. Labbe shi a hankali a hankali.
Musamman ma akwai marhala wani lokaci, musamman akwai nau'in aikin da zai ga shi fa in yana so ya aikin nan fa ba zai so bar shi ya tara gemu ba fa. In ka ce ya tara gemu yana nuna ya daina cin abinci.
Tabbas.
Me zai ce kai ba za ka ba shi abincin nan ba? Ba kuma sai ka zo ka zaunar da shi a cikin talauci? So muhimmi, umarni da ma'arufi akwai fi'ili, akwai ƙauli.
Tabbas.
Fi'ili na aiki ya fi ƙauli muhimmanci. Wannan ku me yasa? Shahid Mutahhari ya kawo ta magana ta wasu malaman falsafa na Turai cewa aiki, duk mai aiki me yake ce ma mutane? In ka yi aiki a cikin mutane mai kyau ko mara kyau, kana cewa ai koyi da ni, ko baka faɗa ba. Wannan yasa za ka ga wani lokaci ɓarnan mutum ɗaya yake farawa, yana farawa sai ka ga an yi ta koya kayo. Wani lokaci aikin alkhairi shi ma haka, mutum ɗaya yake farawa sai ka ga ne menene kawai ya game gari. Ta yadda in musiba ce da bala'i ne za a ce wala wane ya kawo bala'i nan. Mai umarni da mai kyau ya yi a aikace ya fi isar da saƙo. Mai hani da mummuna masu fara bala'i da musiba yana buƙatar suna fara shi to ya bi hanyoyi da ya dace na hanawa. Kamar yadda na faɗa, ba zai yi ba ga baki ɗaya abin da yake da alaƙa da umarni da mai kyau da surar da ake da hanyoyin shi wani iya bayanin shi a waɗannan zamammakin bala tilkal amsal kamar yadda na faɗa matashiya ce da kama hannunka. Illa akwai wani abu da yake da muhimmanci.
Na'am.
Wani lokaci umarni da mai kyau zai janyo mutum ya rasa mutunci a mutane.
Na'am. Tare da cewa abu ne mai kyau.
Mai kyau amma zai rasa mutunci. Wani lokaci dukiyar shi, wani lokaci haddaran shi, wani lokaci ba iya nashi ba hadda na iyalin shi, wani lokaci ba na iya iyalin shi ba har da na masoyan shi. Wannan yasa Shahid Mutahhari yake cewa umarni da ma'arufi ɗin nan ba zai yi kai mai hukunci iri ɗaya ba ba. Akwai umarni da ma'arufin da bai da buƙatar mutum ya yi shi kuma ya rasa mutuncin shi ba, ko dukiyar shi ko rayuwar shi. La. Kamar yadda ba zai yi ba kuma ka zo ka ba mu ƙa'ida ka ce ƙa'ida ce duk umarni da ma'arufin da mutunci zai zube za a rasa dukiya ko za a rasa rai kuma ba za a yi shi ba. La, ba zai yi ba. Me muke buƙata? Mu raba. Akwai umarni da mai kyau ɗin da ko hani da mummunan da kai da kanka in an tambaye ka ka san wallahi ka ba da ranka ba hankali a ciki. Ya buga misali, ya ce kila makwabci ne a gurin da an ci gaba ba a zube ba a aje shara a bakin layin unguwa. Shi sai ya zo ya ta zubar da shara bai da tsafta. Ya ce wannan kowa ya san cewa ya kamata bawan Allah nan a gaya mishi ya gyara. Dan Allah dan annabi gurin gaya ma wannan ya daina zuba shara kana da buƙatar ka ce wallahi ko da zan mutu sai ya daina zuba shara. Ba ka buƙata.
Ina.
Wallah maulana zuba shara ce take buƙatar ka ba da ranka.
Ina.
Me za ka yi? Za a ƙalla hanya biyu. Ya zan yi bawan Allah nan in sa shi ya daina? In bai daina ba ni yanzu in rinka kwashe sharar da yake zuba mana.
Ya fi sauƙi kuma
Ba wai kawai za ka rasa mutuncinka ba ko dukiyarka ko ka ba da ranka ba, yanzu ka ƙara sai ma kanka wani mutunci.
tabbas.
A unguwa za a ce Allah sarki bawan Allah wane. Zubar da shara ake amma shi yake sharewa. Sai ka zo ka ce muna gurin gyara wannan matsala wai akwai buƙatar a rasa rai ko a rasa dukiya ko mutunci zube. La wallahi, la, mutunci ma ya kamata a samu gurin gyara ta.
Wanda wannan aikin nashi kuma ƙila ya zama ya wa'aztar da shi wancan wanda yake.
Zai wa'azantar da shi ko dai shi ya gyara ko mutanen unguwa su haɗa kai su ce ba zai yiwu ba mai zubar da shara daban mai kwashe ta daban ba.
Tabbas.
Su cika duk cikar su su zo su ce mai wane dole ka daina zubar da sharan nan, kuma dole ya bari ko ya bar unguwar. Kaga wancan ya isar da sako ba tare da menene an ma san shi ya isar da sako ba, ba ce mu sai ku je ku ce ma wane ya daina zubar da shara ba. La, zuwa ya rinka kwashe sharar da yake zubarwa. In akwai wani da kila doka aikin shi ne ya tabbatar, kila gurin aiki ne, za a je sama a ce to wala wane yana zubar da shara amma wane yake kwashewa, kuma kun ga yana da ayyukan shi, ba aikin shi ne ya kwashe shara ba. Shi mai kula da an ba a zubar da shara ba, me yasa ba zai yi aikin shi ba? Kaga shi kenan sai a zo a ce to wane Nan gurin ƙa'ida ce, ka sani kafin a ɗauke ka aiki a nan an kasa hannu za ka kiyaye dokar gurin nan. Dokar gurin nan ba a zubar da shara. In ka ƙara fa za a sallame ka daga aiki fa. Dole yanzu ko ba dan Allah ba ya daina zubar da mutane shara. Muhimmi mai shahid yake so ya ci. Wani lokaci za ka ga wani yana cewa wai ba za a faɗi gaskiya ba saboda za a ga bakin mutum. La, ba kowace akwai gaskiyar da ko za a ga bakin ka fa sai ka faɗe ta ba.
Saboda ya dace a faɗa ɗin.
Saboda irin wannan abin dama kai ma ka sani ba za ka gyara shi ba a ga bakin ka ba. Akwai abin da zai gyaru ba tare da an ga bakin ka ba. Akwai abin da la ba zai yi ya gyaru ba sai an ga bakin wanda ya gyara shi. Ma damar zai faɗakar zai lurar, akwai buƙatar ya yi tahammul. Illa wannan yana da buƙatar lissafi na hankali da kuma ƙa'idoji na addini. A ina ne zai bari a ga bakin shi? A gurin da ba zai gyaru ba sai an ga bakin shi. Amma da sharaɗin duk wani mai hankali, duk wani masani addini in aka ba shi zai ce wannan matsala wala ba za ta gyaru ba sai an ga baki. Wani lokaci dukiyar shi, wani lokaci rayuwar shi. Ɗaya daga cikin abin da Imam Hussein alaihi salam yake so ya isar muna, akwai umarni da ma'arufin da yana da buƙatar rai da na 'ya'ya da na sahabbai da na masoya.
Na'am.
Wannan yasa ya ba da. Ka zo ka ce muna wai akwai wani umarni da ma'arufi bai buƙatar sai an ba da rai. Lawa ya gaya ma akwai wanda yana da buƙata a ba da rai. Wannan kuma me yake nuna ma yana da buƙata da Imam Husaini ya ba da nashi da na 'ya'yan shi da na mata da na sahabban shi, mutanen Madina su ma sai da suka ba da shi.
Wannan ya farkar da su.
Wannan su ma sun san irin wannan ba zai gyaru sai sun sadaukar da rayukansu. Wannan yasa 'ya'yan sahabbai aka yi musu ciki, su kuma suka yi tahammuli saboda sun san ba zai gyaru ba wannan al'amarin ba ta wannan hanya ba fa. So shi ka zo ka sa wata ka'ida wai mutunci kar ya lalace a umarni da ma'arufi, kada a dukiya ta salwanta, kada rai ya salwanta, wannan ba ka'ida ce ba insafi ta addini. La, da gaske addini zai ce rabin abin da ka faɗa gaskiya ne. Ko kuma ka zo ka ce kowace ka'ida sai rai an ba da rai, kowace umarni da ma'arufi sai dukiya ta zuba, kowane umarni da ma'arufi sai mutunci ya zube, musulunci zai ce rabi ka faɗa. Me daidai? Akwai umarni da ma'arufin da bai buƙata a ba da rai, bai buƙata ka zo ka ba da ranka. Akwai umarni da ma'arufin da bai buƙatar mutunci ya zube, bai buƙatar ka zubar da mutuncinka. Akwai wanda bai da buƙatar dukiya ta salwanta, bai buƙatar dukiya ta salwanta. Akwai wanda la yana da buƙatar ba da rai, yana da buƙatar mutunci, yana da buƙatar dukiya, dole ka bai. Wannan kuma ba wai musulunci ne kawai ba, la, kalli duniya ka gani, hatta waɗanda ba su yi imani da addinin musulunci ba, akwai gyaran da ba zai yiwu a gyara shi ba salon adam. Ka kalli duk waɗanda suka yi gyara da kowane irin ma'ana da kowane suna suka yi gyara. Akwai gyaran da ɗabi'ar shi ba zai yiwu a gyara al'amurra ba salon alim ba. Bari in buga misali. Yanzu misali irin ƙasarmu da ƙasashenmu, ka ci kana so ka zo ka samar da wuta awa 24, gas awa 24, ruwa awa 24, mutane su samu abinci wadatacce, bola irin yadda dai ake nuno ƙasashen Turai, akwai buƙatar gidajenmu su zama irin haka. A waƙe an ya kamata a ce gidajenmu haka suke, yanda babu bola, mota na zuwa na kwashe shara, akwai buƙatar ko ina ya zama irin haka.
Tabbas.
Dan Allah, lokacin da kake da wannan ra'ayin, kai ma dai ka sani dai ba zai yi da salon alon ka zo kai wannan aikin ba ko wani ma zai ce ma wallahi ba zai yi ba.
Sam.
Ba zai yi ba ne, la wallahi zai yi, amma salon alon rana ɗaya za a wayi gari kawai.
Na'am.
Na ma na Shahid Mutahhari ya ce ɗaya daga cikin matsalar mu in kana so ka gano umarni da ma'arufin ka na baki kake yi baka aiki, ya ce ɗaya daga cikin matsala duk kai kana jiran mu'ujiza ta auku matsala ta warware. Ya ce duk mai jiran mu'ujiza ta hanyar mu'ujiza ko addu'a zai warware matsala, ya tabbata bai umarni da ma'arufi al tatbiki.
Kenan dole kai a karan kanka kai sa'ayi.
To wanda zai sa ayi ba zai zauna yana addu'a ba, ba zai zauna yana jiran Allah ya kawo mu'ujiza ba.
Sam.
Wannan yana nuna ma duk al'ummar da suka fake ma addu'a da mu'ujiza, ina faɗa abin da ya faɗa ne, Wannan su tabbata umarni da ma'arufi na aiki kamar suna cewa mu ba za mu yi shi ba. Wannan yasa suka fake ma mu'ujiza da menene? Addu'a. Alhali abin da suke so a gyara sun sani ba da mu'ujiza yake gyaruwa ba, ba da addu'a yake gyaruwa ba. Akwai abin da da gaske kun yi naku mu'ujiza kuke jira, wannan kaga ma'akuli ne su jira mu'ujiza, dama sun yi aiki. Akwai abin da mutum ya yi iya abin da zai yi, ko kuma iza waƙa ne da iza kafa, wannan kaga ɗabi'i ne ya zauna yana addu'a. Amma yanzu wannan abin da na faɗa, muna so ƙasashen mu su koma haka, da muna zaune muna addu'a zai auku.
Dole yana buƙatan a tashi a tsaya tsayin daka domin ya zama an kawo gyara ta.
Mu'jiza ce za ta zo, Allah subhanahu wa ta'ala ne zai yi mana, saboda matsayin mu a gurin Allah ya fi na manzon Allah. Shi ne mana. Allah Makka da manzon Allah ya kakkaɓe gumaka ɗin yana ta hanyar mu'ujiza ya kakkaɓe su, yana zaune kawai aka wayi gari aka ce lafiya, Allah ya mu'ujiza gumakan Makka dan kakkaɓe su. Ai ba zai yi ba.
Dole sai da ya tashi ya sha wahalhalu a ƙarshe ya kai zuwa ga natija.
Ƙarshe ya yi hijira, aka jefe shi Uhud, aka kai ga jikin shi ila akiril qa'im.
To malam, ana mana ishara kan cewa lokacin ya ƙare.
So Malam Ibrahim, za mu rufe bahasin mu a nan. Akwai abubuwa da yawa, ba duk abin da ya kamata in faɗa na faɗa ba. So abin da na faɗa daidai Allah subhanahu wa ta'ala ya amfanar, wanda na yi kuskure kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya gyara.
Ilahi ya rabbal alamin.
Muhimmi ne me nake so, muna da buƙatar mu je mu yi bahasi akan umarni da ma'arufi da hani da kyakkyawa. Me saƙonka? Saƙona shine mu kalli umarni da ma'arufi da sura mai kyau, mu zama Husainawa, mu yi umarni da ma'arufi da sura mai kyau da yanda zai ba da natija mai kyau. Wannan shine wane ne ba Husaini.
Insha Allah. To malam, Allah ya saka da alkhairi, kuma muna godiya bisa wannan gudunmawa da aka ba da a tsawon wa'innan zamame, sai kuma Allah ya kai mu a wasu shiri din insha Allah.
Yawa insha Allah. So malam insha Allah.
Masu kallon masu girma, wannan shine dai abin da ya samu a cikin shirin namu na yau, wanda malam da ya yi iya bakin ƙoƙari wurin ya isar mana da saƙon da ya dace akan umarni da kyakkyawa da kuma hani ga mummuna. Muna fatan Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu ikon ɗabbaka waɗannan abubuwan da malam ya ambata mana domin ya zama ya yi tasiri a rayuwarmu na yau da kullum. A nan muke cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.